Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara'un da kanin labarai.
Masu kiraye-kirayen da shugaban Amurka Joe Biden ya janye daga takarar zaɓen da ke tafe na ƙara ƙaruwa. Sannan yayin da rikicin Isra'ila da Hamas a Gaza ya shiga wata na tara, ƙungiyar gamayyar Falasɗinu ta ce tana jiran martanin Isra'ila bayan da ta yi watsi da wata muhimmiyar buƙata ta tsagaita buɗe wuta da Amurka ke marawa baya. Hasashen zaɓen Faransa na nuni da cewa gamayyar jam'iyyu sun lashe mafiya yawan kujerun 'yan majalisa a ƙuri'un da aka kada a zaɓen fidda gwani na ƙasar.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta kammala babban taronta na 67 a Abuja, babban birnin Najeriya, inda aka ƙara zaɓen shugaban Najeriya Bola Tinubu a matsayin shugaba tare da zayyana ƙudurori da ƙungiyar za ta sa a gaba.
Yanzu abin da ake ƙoƙarin yi shine hanyoyi na cinikayya kamar Abidjan zuwa Lagos.
Muna kuma tafi da tattaunawa da Profesa Tijjani Muhammad, inda ya ce ko kusa ba a makara ba wajen samun dattawa da za su amsa sunansu na dattabai. A ci gaban hirarsu da Mahmud Ibrahim Kwari kan harƙallar tuɓe rawanin sarakuna da wasu shugabannin siyasa ke yi.
Duk mutumin da ya kare mutuncinsa, bai yi kwaɗayi ba, bai yi na bayan na iya ba, bai an haɗa kansa da an zo an yi wani abu ba. Wallahi wannan na tabbatar ma dole a girmama shi.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar yadda muka saba, a duk safiyar Litinin za ku ji mu ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim Gumel. Inda a yau shirin zai duba batun korafin da wasu ma'aikatan gidan kaso suka yi akan rashin albashi mai kyau da adalcin ƙarin girma. Amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. A makon nan na iya kasancewa cike da ƙalubale ga shugaban Amurka Joe Biden a zaɓen da ke tafe, inda masu kiran da ya janye daga takara ke ƙara karuwa saboda yawan shekarunsa da lafiyarsa. Amma duk da haka, ya zuwa yanzu Biden yana da goyon bayan abokan siyasar shi da dama, duk da cewa sun amince da damuwar masu jefa ƙuri'a na jam'iyyar Democrat. Shugaban Amurka Joe Biden, a jawabin da ya gabatar a jiya Lahadi yayin wani taro a wata majama'a a Philadelphia, ya yi magana akan nasarorin da ya samu duk da cewa masu kada ƙuri'a na nuna damuwa a game da shekarunsa da kuma ko zai iya ci gaba da shugabancin ƙasar. Waɗannan kiraye-kiraye sun biyo bayan rashin nuna ƙwazonsa a muhawarar da aka yi ta baya-bayan nan. Shugaba Biden ya ƙara jaddada ƙudurinsa na ci gaba da tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Biden ya ce,
I don't think anybody's more qualified to be president or win this race than me.
"Bana jin akwai wanda ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa ko ya lashe zaɓen fiye da ni." Yayin da rikicin Isra'ila da Hamas a Gaza ya shiga wata na tara a jiya Lahadi, ƙungiyar gamayyar Falasɗini ta ce tana jiran martanin Isra'ila bayan da ta watsi da wata muhimmiyar buƙata ta tsagaita buɗe wuta da Amurka ke marawa baya. Amma a yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar ta tsagaita buɗe wuta. Hamas ta ce da farko ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Amurka ke yi da Isra'ila, inda a da Hamas ɗin ta tsaya tsayin daka kan buƙatar da ta daɗe tana nema akan Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. A cikin watanni 9 na rikicin tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta'addanci ta Hamas, Falasɗinawa sama da 38,000 ne suka mutu a cewar ma'aikatan lafiya ta Gaza ta Hamas. Rikicin da ya fara ne a ranar 7 ga watan Oktoban bara, lokacin da Hamas da ƙawayenta suka kutsa kan iyakar Isra'ila, inda suka kashe mutane 1,200, galibi fararen hula, tare da yin garkuwa da wasu 250. Hasashen zaɓen Faransa na nuni da cewa gamayyar jam'iyyu sun lashe mafiya yawan kujerun 'yan majalisa a ƙuri'un da aka kada a zaɓen fidda gwani na ƙasar. Hasashen mai cike da ban mamaki ya sanya jam'iyyun ƙawancen shugaba Emmanuel Macron a matsayi na biyu. Rashin rinjaye ga kowace jam'iyya ya jefa Faransa cikin rudanin siyasa da tattalin arziki. Ana dai sa ran samun sakamakon ƙarshe da safiyar yau Litinin a zaɓen da aka gudanar kafin wa'adin zaɓen da babu tabbas kan yadda zai kaya. Shugaban da ba shi da farin jini ya rasa ikon majalisar a cewar hasashen da aka yi.
Jam'iyyar Marine Le Pen ta ƙara yawan kujerun da take da su a majalisar dokokin ƙasar. Yanzu haka Faransa na fuskantar yiwuwar share makonni ana tafka siyasa domin tantance wanda zai zama prime minister da kuma wanda zai jagoranci majalisar dokokin ƙasar. Ana sa ran Macron ne zai ci gaba da jagorancin ƙasar tare da Prime Minister mai adawa da galibin manufofinsa na cikin gida ne.
An jima kaɗan Zarawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, yanzu bari mu je ga batun babban taron ƙungiyar ECOWAS karo na 67 da aka kammala a birnin Abuja, babban birnin Najeriya, inda aka sake zaɓen shugaba Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar na wani sabon wa'adi, da kuma amincewa da kafa rundunar ko ta kwana da za ta yaƙi ta'addanci, da kuma tsara takardun kuɗi na bai ɗaya, wato ECO. Ministan hulɗa da ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya yi wa wakilinmu Umar Faruk Musa cikakken bayani bayan kammala taron.
Rundunar tsaro, tun ma kafin a zaɓi shi shugaba Tinubu, da aka zauna a ɗakin taro ana muhawara, ya jaddada cewa Najeriya ta yanke hukuncin cewa za ta ƙara tallafawa ECOWAS da kuɗaɗen shiga. Kuma da a baya akwai kusan kuɗaɗen da Najeriya ta ɗan rage bayarwa wa ECOWAS, saboda ta ce sai an yi wa ita ECOWAS ɗin garan bawul domin a tabbatar da cewa ana kashe wannan kuɗaɗe ta hanya mai kyau. Saboda haka, alhamdulillahi, an samu ci gaba, an yi wannan garan bawul, kuma Najeriya ta amince, ma'ana kuma za a yi amfani da wannan kuɗaɗe domin ya zama na an samu wannan runduna ta tsaro domin yaƙi da 'yan ta'adda da suka addabi yankin ECOWAS. Sannan kan maganan kuɗi na bai ɗaya, dama ana tafiya ne abin daki-daki. Yanzu abin da ake ƙoƙarin yi shine hanyoyi na cinikayya kamar Abidjan zuwa Lagos da wasu makamantansu, ya kasance checkpoint checkpoint da ake yi an rage su kuma an cire su baki ɗaya. An samu wannan amincewa. To amma dama sai kowace ƙasa ta yi gyare-gyare na tattalin arzikinta kafin a shiga wannan haɗaka. So ana kan hanya.
To a daidai lokacin da kuke gabatar da wannan taron da waɗannan ƙudurorin, an samu bayani da ya fito daga Yamai cewa shugabannin ƙasashen nan guda uku da suka kyamaci ECOWAS suka ce sun fice, sun ƙara jaddada cewa ba gudu ba ja da baya, su ba za su dawo su shiga wannan ƙungiyar ba. Me ake ciki dangane da wannan ficewar tasu?
Eto, ai kasan dama babu tilas a zama a cikin ECOWAS. Amma abin da ECOWAS dama take ci gaba da nanatawa shine ƙofa na buɗe wa wannan sauran ƙasashe guda uku da suka ce sun fita su dawo cikin 'yan uwansu. Domin dama ka'idojin ECOWAS da dokokinta, in ƙasa ta ce ta fita, sai an ba ta shekara 1 tukuna sannan a tabbatar da tan nata. Wala Allah su duba su ga cewa sun canza shawara, shi yasa dama ake ba da shekara 1. Banda haka kuma, a haka ɗin ma, duk da cewa sun yi wannan ƙawance na ƙasashe uku, a cikin ECOWAS ɗin ma dama akwai ƙungiyoyi, ai akwai ƙawance na ƙasashe daban-daban. Misali, kaga akwai Mano River yana nan, na wasu ƙasashe ne da suka haɗu a cikin ECOWAS. Su mambobi ne na ECOWAS kuma suna da nasu ƙungiyar daban. Don haka su ma wannan in sun ga dama ba laifi a ce sun yi wannan haɗakan, sannan kuma da haka suna cikin ECOWAS. Domin dai kan ita ECOWAS, ko a wannan taron mun ƙara jaddada cewa mu ba za mu fasa tallafa musu ba ta fannin yaƙi da ta'addanci da wasu hanyoyi ma, tunda ai ECOWAS ƙungiya ce ta al'umma, shi yasa aka ce community, ba wai ƙasashe ba, al'umman yankin Afirka ta Yamma ne.
Ambassador Yusuf Tuggar kenan, ministan hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya, a tattaunawa da na da shi Abuja. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
Ministan ma'aikatar harkokin wajen Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Tuggar, a hirarsu da Umar Faruk Musa bayan kammala babban taron ƙungiyar ECOWAS. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sake sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
'Yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Yo Jong ta ce atisayen soji da Koriya ta Kudu ta yi a baya-bayan na a kusa da kan iyakar ƙasashen biyu ya wuce gona da iri, a cewar wani rahoto daga kafar yada labaran ƙasar ta KCNA a yau Litinin.
Kim Yo Jong ta kuma zargi shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da haifar da tarzoma a zirin Koriya domin kawar da hankalin jama'a daga rashin taɓuka komai a harkokin siyasar cikin gida ta ƙasar. Ta kuma gabatar da wata takardar koke mai cike da sa hannun mutane sama da miliyan 1 ta yanar gizo, tana neman a tsige Yoon. Kim ta ce idan har Koriya ta Arewa ta yanke hukuncin cewa an keta huruminta, nan take dakarunta za su mayar da martani kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Sojojin Koriya ta Kudu sun dawo da yin atisayen harba makamai masu linzami a kusa da iyakar tekun yammacin ƙasar a ƙarshen watan Yuni, karan farko kenan tun shekarar 2018. A farkon watan nan ne za a rantsar da sabon zababben shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar a matsayin shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran na tara, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta rawaito. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya ba da rahoton cewar za a gudanar da bikin rantsar da shugaban ƙasar a ranakun 4 ko 5 ga watan Agusta. Za a baiwa sabon zababben shugaban ƙasar kwanaki 15 ya gabatar da ministocinsa ga majalisar dokokin ƙasar. Sababbin zababbin shugabannin za su yi rantsuwa a gaban majalisar dokokin ƙasar aiki a hukumance. Za a gudanar da bikin rantsuwar ne bayan da zababben shugaban ƙasar ya samu amincewa a hukumance daga jagoran juyin juya halin musuluncin ƙasar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne Pezeshkian ya lashe zaɓen da aka gudanar, inda ya kayar da Sa'id Jalili mai ra'ayin riƙau domin maye gurbin shugaba Ibrahim Raisi wanda ya mutu a hatsarin jirgin sama mai saukar angulu a watan Mayu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai wata hira da wakilin mu a Kanan Najeriya Mahmud Ibrahim Kwari ya yi da Profesa Tijjani Muhammad kan muhimmancin dattako a tsakanin iyayen ƙasa dangane da sabata sauken da wasu shugabannin siyasa ke yi da raunin sarakuna.
Duk wanda ya ce shi dattijo ne, to kai ya kwaɗayi. Abin da yake cutar har su sarakunan yanzu ake musu abin da suke kwaɗayi suke. Sarki Ado wannan, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba. Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi ya taɓa gaya min da bakinsa muka sa 1996. Ya ce, na ce me, na ce wani sarki ka fi girmama? Ya ce Sarki Ado. Ya ce bai taɓa tambaya ta wani abu har na gama shekara ta 8. Ya ce ya taɓa zuwa wajenmu, mun ɗauka ma kuka zai kawo, sai ce a waɗansu sarakuna ne suka ce suna cin halin kaka na kayi. To Allah shi ne suka turo suka sa shi ne yake ci a taimaka. Ya ce Allah ya daɗe dan suke banda kai, ce mu ba ma buƙata. Na taɓa tambayarsa kuma ya tabbatar mun daga Allah sai shi sai ni. Na ce an ce Janar Sani Abacha yana shugabanci ya taɓa ba da waɗansu kuɗi a kawo cek, ya ce an yi haka. Na ce da ya nemi wata buƙata ka ƙi yi, ka ƙi ba shi haɗin kai, sai aka ce an gama bincika, kasan gwamnati tana da labarin komai, cewa kuɗin ma ba a sa sa Emirate Council ba, account na masarauta ba. Sai aka zo aka ce ina kuɗin nan, kuɗin turawa ma yana, sai ce a je alkuki, ya ba da kuɗi shi ku je alkuki na ɗaki na, za ku ga a saman alkuki za ku wata ambulan ku ɗauko. Ambulan ɗin ta yi kura, ana fitowa kuɗin sai ya ce gashi, ana zuwa sai a ga cek ɗin ne shekara wajen 5 ko 6 bayan an bashi.
Shi Ado.
Eh, bai taɓa shi ba. Bai kai banki ba kuma bai ci an kwalko suna, sai ce ga kuɗin suna, ai da ba ma taɓa yin wannan kuɗin. Kai ka san cewa Sarki Ado dan kare mutunci baya cin kuɗin Emirate Council a albashinsa, abincinsa da kuɗinsa yake siye. To sarakunan da ba su da kuɗi. Kuma Sarki Ado duk zaɓen da ake yi zai ta cewa mutane su, amma ba a taɓa ganin ya zo wajen, zai zo wajen zaɓen, amma baya zaɓa kowace jam'iyya. Baya zaɓa kowace jam'iyya. To ka zo yanzu sarakuna da ake zuwa ake amfani da su, kuma sannan wanda ya amfani da kai ya baka kuɗi ko ya kaza ka goyi bayansa, kuma yau ka wayi gari ya hau kuma ka ce za ka yi saba, ai ka san kaman dole ya cire ka. An ce duk wanda ya ci ladan kuturu zai masa aski. To kuma ba sa cin ladan su iyayen masarakuna na yanzu ko cin ladan suke. To in kuma sun ci ladan ko to dole sai masa aski. Abu na ƙarshe shine Sarakunan da suna da diplomasiya. Suna diplomasiya lokacin da aka samu rikici da Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kaga yanzu sun zama na mauli. Tun da ya ga tsarin siyasa ta 1979 da ta zo da shi, to sai ya zama yana da ya yi tanadi na diplomasiya. Duk shugaban da Allah ya bashi gwamna, sai tun daga rikicin da aka yi da shi da Rimi, sai ya kau da kai. Sai aka wayi gari Rimi ma da suka yi masa wannan ya zo ya nemi alfarma da Allah ya naɗa ɗan uwansa daga Rimi, sai ya naɗa. Ana cewa fadawa suna ice ai ɗanmu ne.
Prof, yanzu waɗannan ɗabi'u idan sarakunanmu na yanzu suka dawo da su, martaba su za ta dawo?
Sai ta dawo. Duk wanda ya kare mutuncinsa dole a girmama shi. Duk mutumin da ya kare mutuncinsa, bai yi kwaɗayi ba, bai yi na ba na iya ba, bai an haɗa kansa da an zo an yi wani abu ba. Wallahi wannan na tabbatar ma dole a girmama shi.
Profesa Tijjani Muhammad kenan a hirarsu da Mahmud Ibrahim Kwari. Kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, da sada aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokacin yadda za a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai fara duba ƙorafin wasu ma'aikatan gidan yari na Najeriya kan rashin albashi mai kyau da adalcin ƙarin girma. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba korafin wasu jami'an hukumar gidajen yarin Najeriya da yake kira ma'aikatan hukumar gyaran hali, da ke cewa suna rayuwa hannu baka hannu ƙwarya da rashin ingancin albashinsu in an kwatanta da sauran jami'ai masu sanya kayan sarki. Kazalika ma'aikatan sun ce mai uwa a murhu ne kawai yake samun ƙarin girma, kuma ko da mutum ya cancanta tare da lashe jarabawa. Wasu daga ma'aikatan da suka shigo shirin na Ciki da Gaskiya na dab da yin ritaya bayan shafa fiye da shekaru 30 suna aiki. Hakanan sun ƙunshi ajin manya da kuma na ƙananan ma'aikata. Sai dai shirin ya sake sunayensu saboda tsaro ba don tsoro ba.
A to baba, barka da haka.
Yawa, barka da.
Baba, na samu labari cewa ma'aikatar da kuke aiki kamar akwai wata matsaloli haka, mu ɗauka daga nan Abuja har zuwa inda kake yanzu. To, ban sani ba ko za ka ɗan yi mana bayani wani irin matsaloli kuke fama da shi a wannan ma'aikata naku?
Eh to, matsalolin dai na ɗaya wanda muka yi fama da shi shine kaman ƙarancin albashi da kuma wasu entitlement namu wanda ya kamata a biya mu ba a biya mu.
Wato wasu haƙoƙin da ya kamata.
Haƙoƙin da ya kamata. To yanzu kaga kaman lokacin da aka biya su police harmonization da sauransu, an ce aka yi harmonizing har da mu duka, amma har yau babu. Yanzu salarin da police suke karɓa, inspector kawai yana karɓar kusan 180,000 ko zuwa sama, amma mu har yanzu bai wuce 70,000 ba.
To baba, kafin mu ɗan yi gaba, bari mu ɗan tsaya mu ɗan yi wata tambaya a nan. An ce za a yi harmonization tsakanin ku da 'yan sanda da sauransu. Daga wani lokaci ne zuwa wani lokaci aka yi wannan harmonization ɗin? Kuma daga wani lokaci zuwa wani lokaci, misali kamar sauran ku su 'yan sanda suka fara karɓan wannan ƙarin?
Akalla dai zai kai wata irin 6, 5 da ya wuce. To aka fara wannan ɗin. To amma har yanzu shiru muke ji, sai dai a dinga mana maganganu, a'a za a samu sati mai zuwa, a'a za a samu wannan wata, za a samu wancan wata, har yau shiru, ba maganan ɗin.
To yanzu baba, bari mu ɗan yi wata tambaya. Misali, mai sauraro zai sassan cewa wannan ma'aikata naku na hukumar gyaran hali wadda suke Najeriya gaba ɗaya, mu ɗauka kamar mai ƙarancin igiya, mu ɗauka daga igiya biyu ko ɗaya ko uku zuwa anini ɗaya ko biyu ko uku, nawa ne albashinsu? Misali mu ɗauka daga kan mai igiya uku haka.
Eto, mai igiya uku dai a gani na, ko da shike mun wuce nan, amma ba zai wuce ɗaukan 40,000 ba, ko 40 dai Igiya mai SP yake nan gaba da igiya uku shine yake karɓan 43 ko da huɗu.
Har yanzu?
Har yanzu. Bambancin ma kaɗan ne, bai wuce 2,000, 3,000, dubu shine bambancin.